Prince.
Assalamu alaikum.
Ya ta buga ƙarshe na zuwa.
Ya lamura? Masha Allah.
Barista, ina wuni? Attorney General. Ya ƙoƙari?
Ana bari ba.
Ali BK.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma ɗan gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, sauran jama'a na jihar Zamfara da muke nan gabaki ɗaya. Kamar yadda muka gani, mun zo ne domin mu taya ɗan uwanmu murna bisa ga ainihin zaɓen da mai girma shugaban ƙasa ya yi ma ɗan uwanmu na ya shigo cikin majalisarsa ta zartarwa. Mun zo ne mu taya shi farin ciki na wannan al'amari.
Ko mu roƙa mashi Allah da ya mai jagora a cikin ganin cewa an yi abin da ya kamata a cikin wannan gaba da aka shiga. Wannan abu da aka yi shi ake kira demokradiyya. Kuma wannan abu da aka shi ake kira amana, kuma shi ake kira tare, kuma shi ake kira sanin ya kamata. Ba wani abu wanda a sanin ya kamata irin duk wanda ya yi hidimarka, to ka tsaya kai tashi. Mu a matsayin mu na 'yan adam da Zamfara ba haka muka so ba, amma haka Allah ya so. To kuma ba za mu ja da abin da Allah ya so ba. Kamar yadda aka sani, shine shugaba na kamfen ɗin Arewa maso Yamma. Kuma ya yi iyakayin shi, mu a gida mun yi iyakayin mu. Ganin cewa Allah ya ba shi dama ya ida kammala zangon shi na ƙarshe na zama gwamna bisa ga dokar constitution. Amma Allah maɗaukin sarki bai so ba na ɗan lokaci. To, wannan al'amarin da Allah ya yi hange da shugaban ƙasa ya yi wannan tsari, to mu mutanen Zamfara mu yi ma. Kuma muna son ya je ya kwanta a jihar Zamfara ya bacci. In dai jihar Zamfara ce, da izinin Ubangiji. Na sha faɗa cewa ba waɗanda a gida ba, ko mu ɗaya nan, waɗanda ɗaya an nan wurin nan, aka ce mu je mu zauna tausiri wanda za a ci zaɓe Zamfara, mun san wanda zaɓe. Nan ɗai wannan cikin falon. Kar ka nemi waɗanda a gida da waɗanda a Kano, waɗanda a ina, nan ɗai nan cikin falon nan. Ka ba mu awa 3, 4, 5, ka ce mu shiga nan mu faɗa maka wanda za a yi, a yi kaza. To da Allah in muka yi aka bi kuma za a ci mu nasara. Saboda haka mu a Zamfara ba mu da abin da za mu yi ma Allah sai mu yi mashi godiya. Ya ba mu dama kuma yana kan ba mu dama kuma ya hore mana jama'a. Mun sani ba a gwada tsawo da mu a Zamfara zai yi wahala. Amma mun san cewa jaraba ta Allah kuma tana iya faruwa a cikin duk lokacin da Allah ya so. Kuma mun yarda da haka a matsayin mu na musulmi. Saboda haka, mai girma tsohon gwamna, mun zo ga baki ɗaya da jama'a mu taya ka farin cikin wannan al'amari, ko mu taya shugaban ƙasa farin cikin abin da ya yi, ya yi abin da ya kamata kuma ya yi ma Zamfara abin da suka so. Shi yasa nace shi ne ake kira demokradiyya, yin abin da ya kamata ɗin. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka mashi da alheri. Kai kuma amanar da zai ɗora maka, Allah shi baka ikon ka tsaya, ka tsare mashi ita, kuma Allah maɗaukakin sarki shi baka dama kai abin da ya kamata wanda zai gode kuma al'ummar Zamfara su ma su gode. Muna godiya bisa ga wannan al'amari, muna ƙara godiya amma dukkan al'ummar jihar Zamfara, 'ya'yan jam'iyyar APC, muna godiya akan wannan zaɓi da shugaban ƙasa ya yi domin shi ne zaɓin. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah shi taimako, Allah ya saka da alheri. Sauran aikin da ya rage wannan namu ne, ba naka ba ne, kuma za mu ci gaba da shi. Allah shi jagora.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, mai girma babban aminin mu Sanata Kawu Sumaila, sauran al'ummar da ke nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ni ba abin da zan yi illa in ce maku ku ƙara yi mana godiya ga shi shugaba. Duk da ake cewa jagora, wasu na jin haushi ko sun ta ina gwamna ina cewa wato shi wanda aka ce ma jagora to mutum ne wanda ya san da cewa al'amari na ƙaramin yaro nashi ne, ba na ƙaramin yaro. Al'amari na babba nashi ne. Saboda haka alhamdulillah Allah ya ba mu shi ba don komai ba domin ya taimaki al'umma, sannan kuma ya kawo canji ga lamura waɗanda na shahi al'ummar mu na jihar Zamfara. Wanda shi a koyaushe tunani ne ya za a yi wanda yake tare da shi ya taimaki kuma ya tashi tsaye tsakanin shi da Allah. Kamar da kuka sani, abu da zai kasa shi abu, to ka taya kwanta kai bacci. Zai iya yin komi na rayuwa akan al'amarin wani. Saboda haka shi yasa Allah ba zai taɓa bari ya ji kunya ba insha Allah. Saboda haka ina kira gare ku, wannan bawan Allah ku ci gaba da yi mashi addu'a, samun shi gare mu alheri ne a jihar Zamfara. Ba Ba sai na muku bayani ba, amma rawar da ya taka ba ma gaskiya ba ce. Rayuwa kuma in ce mun tsinci kanmu wani yanayi. Na sha haɗa mutane inda muka haɗu, dama tunanin wasu kada a haɗu da ni da shi. Na san haɗuwa ta da shi, to wasu sun san da. Saboda haka alhamdulillah, Allah ya iko shi.
Finisher.
Yau babu wanda ke iya cewa zai iya shiga tsakanin. Allah ya san abin da tsakanin. Saboda haka ina ƙara godiya gare ka, ina godiya kuma ga al'umma waɗanda koyaushe suna mana fatan alheri na ganin cewa da kai da ni mun samu ci gaba domin taimakon su. Haka Allah da wannan al'umma za mu riƙe su amana. Duk inda na samu kaina, kamar da ka sani, mun yi maganganu da kai, duk wasu abubuwa ma zan ce a je a neme shi. Na san duk abin da ya faɗi, to ni na faɗi shi. Haka shi ma abu zai ce a neme ni. Saboda haka ina son Allah da waɗannan al'umma, Allah ya hore mana abin da za mu kama mu riƙa su, domin su ma su samu sauƙi na rayuwa. Ana tabbatar maka in Allah da ba zan ba al'umma jihar Zamfara kunya ba duk inda na samu kaina. Kuma za mu yi ƙoƙari nauyin da a gare mu na al'umma, Allah da za mu rage shi insha Allah. Godiya gare ka, Allah ya saka ma da alheri, Allah shi biya ka da gidan aljanna. Amin. Allah shi ƙara kare mu daga sharri.
Da shaidannun mutane.
Za a addu'a. Malam Abdullahi, za ka yi addu'a guda ce za a yi ta Allah shi aza shi ga abin da daidai kuma ya ba shi nasara, kuma Allah ya tsare shi ga dukkan kowane ta lafiya. Mu ma gaba ɗaya haka. Jihar mu ta Zamfara, Allah shi kawo mana taimako ta hanyar da muke ɗawai da wanda ba mu ɗan. Wannan shi abin da za a
Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah, mu karanta suratul Ikhlas, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tana suratul Qur'an, kashi ɗaya bisa uku na Al-Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah, mun karanta wannan sura mai girma, suratul Ikhlas, muna tawassuli da ita. Allah, wannan bawa naka Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da ka ba wannan matsayi, Allah ka mashi jagora. Allah, mun sanya wannan sura gaba, Allah ka sanya ta zama gaban shi. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah, duk abin da yake fata na alkhairi ga wannan matsayi da Allah ya bashi, Allah ka tabbatar masa. Allah, duk abin da yake tsoron sa gare shi, Allah ka bashi kariya. Allah ka hada tsakaninsu da shugaban ƙasa. Allah ka sanya fahimta tsakaninsu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah, duk inda alkhairi yake wanda kake nufin gaba ya gaba, Allah ka bashi. Allah, duk inda alkhairi yake wanda kake nufin gaba ya gaba, Allah ka bashi. Allah, abin da muke jira alkhairi gare shi, Allah ka kawo su. Allah ka karo su. Allah ka karo su bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka hada tsakanin su. Allah ya shi wannan jagora namu, Allah abin da yake fatan alkhairi kansa, Allah ka bashi. Allah, abin da muke fata gare shi alkhairi, Allah ka tabbatar mana shi. Allah ka sa su ne su shugabanci wannan ƙasa nan gaba kaɗan. Allah ka sanya su ne shugabannin wannan ƙasa nan gaba kaɗan. Allah ka hada tsakanin su da alkhairi. Allah kada ka sanya su cikin dukkan al'amuransu. Allah, duk inda sun ka shiga, Allah ka zama su ne, kai ne jin su. Allah kai ne ganin su. Allah kai ne gaban su. Allah kai ne bayan su. Allah kai ne gefen su. Allah kai ne saman su. Allah kai ne gaban su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah, abin da suke fatan alkhairi ga wannan ƙasa, Allah ka tabbatar mana da shi. Allah, abin da suke fatan alkhairi ga jihar mu, Allah ka ba su. Allah ka tabbatar musu jagorancin wannan jiha tamu. Allah ka sanya shi a cikin hannuwansu. Allah ka sanya jagorancin wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu a cikin hannuwansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah, duk wanda ke nufin su da makirci, Allah ka kawo mana da shi. Allah, duk wanda ke nufin jihar mu da makirci, Allah ka kawo mana da shi. Allah, duk wanda ke kuskus da wani shaidanci da wani abin da ya kama da wannan, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka fi ƙarfin sa, ka fi komai nashi. To Allah, wanda yake mai hasada ne, Allah ka san shi, Allah ka karya shi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Allah ka gafara gare mu, Allah ka sa aljanna kuma mu, Allah ka gafara ga malaman mu, Allah ka sa aljanna kuma su, Allah ka gafara ga shugabannin mu, Allah ka sa aljanna kuma su, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sai cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم